Idan yaro maraya ne, in ma wadda zai riƙe shi bayi da ƙarfi, sai a samu mutum uku ko huɗu ko biyar akan maraya. Sai a ce, to wannan maraya za mu ajiye shi a gidan arama, abin da muke buƙata ya kula mana da karatun alƙur'aninsa. Amma Malam Sadam, in muna bukatan uniform na islamiyya, gunka da mu zo. Masrat, in muna bukatan uniform na boko, kai da ka yi. Idan muna bukatan kuɗin islamiyya, wani gunka da mu zo. Yaran guda nawa ne da ba za mu iya riƙe su ba? Sai an zo an ɗauko kwandon fi sabila ga mutum 100 fa zai sa har yana wani dunkul hannu sai ya jefa. Allah, haka mutanen mu suke masu gini, haka mutanen mu suke yi. Duk maraya ɗaya a ba wa mutum biyar su riƙe shi. Kai duk lokacin da tam ya ƙare kuɗin bokonsa, tun da baka zama, za mu zo muna karɓan kuɗin tam na makarantarsa na boko a gunka. Kai kuma abin da ya shafi uniform, za mu zo muna karɓa a gunka. Kai kuma in bayi da lafiya, za mu zo mu karɓa a gunka. Duk marayan a ɗaga shi a haɗa mishi mutum uku ko huɗu, duka da a riƙe su. Wannan gayyan gidan kan ba su kashe ka ba, wannan marayan ne zai talauta ka? Haka ne, haka ne. ‘Yan uwan uban mamacin ma haka galibi da yawa da sun bar wa matan ‘ya'yan.